Matsalar da tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara, wadda yanzu haka ta game da matsin tattalin arziki da al'umma suke ciki a wannan wata mai alfarma na Ramadan, abu ne da ke matuƙar buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe don agazawa al'umma, musamman ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma. Ba da gudunmuwar tirela 35 ta kayan abinci da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Honorable Aminu Sani Jaji, ya yi ga al'ummar jihar nan, abu ne da ya zo daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar sa.
Ba ƙaramin daɗi nake ji ba a duba da wannan yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa. A samu mutum irin shi jajirtacce ya zo ya ba da wannan tallafi.
Gaskiya mun gamsu, saboda dukkan abubuwan da za a cikin tsari ake yin, saboda mata suna jin daɗi da yadda ake ba tsari, ba tsangwama, ba kyara.
Muna ƙara jaddada godiyarmu gare shi irin yadda yake runguma al'amuran matasa da mata da sauran 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
Alhaji Aminu Sani Jaji, wanda ya ƙaddamar da rabon wannan tallafi a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ya ce tallafin za a raba shi ga ɗaukacin yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha.
Yana da kyau mu yi amfani da wannan wata mai alfarma domin mu zama masu ibada, masu kyautata mu'amala, masu taimaka mai juna, masu kuma amfani da wannan dama domin yin addu'o'i ga wannan jiha tamu, musamman halin da muka samu kanmu na rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki da sauran wasu abubuwa masu tare kama da haka.
Waɗanda aka shata za su amfana da tallafin dai sun ƙunshi waɗanda mazajensu suka rasu da marayu da sauran nau'ukan mabukata da ke sassa daban-daban na jihar. Haka ma an yi tanadi na musamman domin magoya bayan jam'iyyar APC da jami'an jam'iyyar, kazalika da sauran wasu waɗanda suka cancanci samun wannan tallafi. Alhaji Aminu Sani Jaji ya dai amfani da wannan damar inda ya kira ga jami'an tsaro da su ƙara matsa ƙaimi wajen magance matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Zamfara. Ya kuma isar da ta'aziyarsa ga 'yan uwa da iyalan fitaccen malamin addinin Musuluncin nan, marigayi Sheikh Abubakar Hassan Mada, wanda wasu suka yi wa kisan gilla ba da jimawa ba, sannan ya buƙaci hukumin da lamarin ya shafa da su gaggauta bankaɗo waɗanda suka aikata wannan aika-aika a kuma tabbatar da an hukunta su daidai da doka. Mai magana da yawun kwamitin rabon tallafin, Alhaji Aliyu Abubakar MC Tsafe, ya hakikance cewar wannan agaji za a raba shi ga ɗaukacin waɗanda suka cancanta a faɗin jihar nan ba tare la'akari da bambance-bambancen da ke tsakanin su ba.
Wayannan kwamitotan wayanda suke tafiyar da wannan siyasar tamu su ne suke da alhakin kai wannan saƙo zuwa ga al'ummomin ƙananan hukumominsu. Shi yasa su ma suna da nasu tsari.
Shugaban kwamitin dattawa na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Alhaji Lawal Abubakar Kaura, ya bayyana Aminu Sani Jaji a matsayin haziƙin ɗan siyasa da ke da magoya baya tun a mataki na ƙasa, wanda ya ce yana da zumar taimakawa musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Bukin dai ya samu halartar muhimman jama'a, ciki har da wasu tsoffin kwamishinoni da tsoffin 'yan majalisar dokoki na jihar na tarayya da tsoffin 'yan majalisar dokoki da tsoffin shugabannin ƙananan hukumomi da dai sauran su muhimman 'yan siyasa daga sassa daban-daban na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.